Masu sauraro, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa gwamnan California ya ce Trump zai aika ƙarin dakaru 2,000 zuwa Los Angeles bayan yamutsin da aka samu kan kaman bakin haure. Hukumomin Mexico sun ƙwace wata muguwar ƙwaya da aka kiyasta kuɗinta ya haura dala miliyan 50 bayan wani sumame. A Najeriya, musayar ya wuce ta kaure tsakanin ɓangaren hamayya da jam'iyyar APC mai mulki kan zarginta da yin babakere da neman kassara adawar siyasa.
Ana biyan mutane ɗarurukan miliyan don su ɓata jam'iyyarmu. Babu mahaluki da ya isa ya tirsasa wa al'ummar Najeriya jam'iyya ɗaya tilo.
Wa aka razana, wa aka tirsasa, wa aka yi wa lalle lalle ya shigo?
To muna tafa da ƙarin bayani. A jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin agaji da na kare haƙƙin ɗan adam ne suka fara tsokaci kan matakin ƙungiyar Red Cross na rufe ofishinta bisa umarnin hukumomin ƙasar.
Wannan kora ba ta da wani dalili. Binciken da muka yi, mun gano da cewa waƙe amarya ne da sa talakan Nijar cikin kunci da fatara da tsadar rayuwa da rashin aikin yi.
Akwai kuma rahoto kan alkalman kashe-kashen da aka yi a watan Afrilun bana da hukumar kare haƙƙin bil'adama a Najeriya ta fitar, amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Nabeela Mukhtar Uba. Gwamnan California Gavin Newsom ya ce an shaida masa cewa shugaba Donald Trump zai tura ƙarin dakarun tsaro 2,000 zuwa Los Angeles sakamakon arangamar da aka samu tsakanin masu zanga-zanga da jami'an tsaro game da samaman da ake yi kan bakin haure.
He believes Gavin Newsom and the mayor of
A cewar wakilin BBC, Trump na ganin Gavin Newsom na janyo cikas a ƙoƙarin gwamnatinsa na aiwatar da dokar yaƙi da bakin haure. Donald Trump ya kuma ce zai tura kusan sojojin ruwa 700 domin su kare jami'ai da gine-ginen gwamnati. Gwamnan ya ƙara da cewa sojojin ruwan suna aiwatar da buƙatar shugaban ta kama karya ne ta rashin tunani. Babban lauyan gwamnati ya maka Trump a kotu saboda tura sojoji jihar ba tare da izinin gwamnan ba. Mexico ta ƙwace kusan metric ton 42 na muguwar ƙwayar methamphetamine a yayin samaman da ta kai kan ɗakunan gwaje-gwaje marasa lasisi da ke jihar Michoacan. Ana tunanin kuɗin ƙwayar zai haura dala miliyan 50. Hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi a Amurka ta ce ƙungiyoyi masu aikata miyagun laifuka a Mexico su ne dillalan ƙwayar ta methamphetamine da ke shigar da ita Amurkar. Tun bayan da ta hau karagar mulki a bara, shugaba Claudia Sheinbaum ta zafafa samame domin yakar matsalar safarar miyagun ƙwayoyi a ƙasar ta Mexico. Jami'an Ukraine sun ce Rasha ta kai hare-haren jirage marasa matuƙa kan Kiev, babban birnin ƙasarta, da kuma birnin Odessa mai tashar ruwa. Magajin garin Kiev ya nemi mazauna yankunan da su kasance a gida. Shaidu sun ce sun ji ƙarar fashe-fashe da harbe-harben bindiga sau da dama. A Odessa, harin ya shafi cibiyoyin kula da lafiya da ɓangaren masu haihuwa da babu mutane ciki. Gwamnan Odessa ya ce an kashe mutum guda, sannan wasu akalla huɗu sun ji rauni. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Rundunar sojin Isra'ila ta yi kira ga al'ummar da ke zaune a yankunan tashoshin ruwan da ke ƙarƙashin ikon mayaƙan Houthi a Yemen da su fice nan take. Kakakin rundunar sojin ya buƙaci mutane da su ƙaurace wa Ras Isa da Hodeida da Salif domin tsaron lafiyarsu. Ana kallon gargaɗin a matsayin wata sharar fage ta hare-haren Isra'ila kan cibiyoyin da ta ce 'yan Houthi masu samun goyon bayan Iran na amfani da su wurin harba mata makamai masu linzami. Houthi dai ta ce tana kai hare-haren ne domin nuna goyon baya ga Falastinawa a Gaza. To Falastinawan a Gaza sun ce an sake buɗe masu wuta yayin da suke hanyar su ta zuwa wata cibiyar rarraba kayan jin ƙai ƙarƙashin gidauniyar agaji ta Gaza mai samun goyon bayan Amurka da Isra'ila. Shaidu sun ce ba kawai buɗe wuta sojojin Isra'ila suka yi ba. A karan farko wata ƙungiyar mayaka ta Falastinawa da ke da alaƙa da IDF ta kai musu hari.
Almost every day that the Gaza Humanitarian Foundation has been
A cewar wakilin BBC, kusan kullum tun bayan da gidauniyar agaji ta Gaza ta soma ayyukanta ana samun mummunan hari kan cibiyoyin rabon da ta ƙaddamar. Ma'aikatar lafiya a Gaza ta ce mutum shida aka kashe, kuma zuwa yanzu rundunar sojin Isra'ila bata ce komai ba. A 'yan kwanakin da suka gabata, Prime Minister Isra'ila ya tabbatar cewa ƙasarsa tana marawa ƙungiyoyin 'yan bindiga a Gaza baya a matsayin hamayya ga Hamas. To labaran duniyar kenan.
To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila kuka ji cikin labaran duniyar, shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai tura sojojin ruwa 700 zuwa Los Angeles da kuma ƙarin wasu dakarun tsaro 2,000 bayan arangamar da aka yi tsakanin jami'an 'yan sanda da kuma masu zanga-zanga waɗanda suka fusata sakamakon kaman bakin hauren da ake yi. Gwamnan California Gavin Newsom ya yi Allah wadai da matakin. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Irin yadda mutane a birnin Los Angeles suka yi bin tituna suna gudanar da zanga-zanga kenan. Ba kasafai ake tura sojojin ruwa waɗanda yawanci ke ayyukansu a ƙasashen waje ko kuma cikin ruwa zuwa wani birni a cikin Amurka domin daidaita ko kuma samar da zaman lafiya ba. Tuni irin sojojin da ke zirga-zirga a kan tituna da ma dakarun tsaro da 'yan sandan da aka jibge a Los Angeles suka sanya tsaro da fargaba a zukatan mazauna birnin. Matakin da ake gani zai koma ƙara zaman ɗarɗarɗin da ake ciki a birnin. Gwamnan California Gavin Newsom ya ce sojojin ruwan na aiwatar da buƙatar shugaban kama karya ne ta rashin tunani. To sai dai kuma a nasa ɓangaren shugaba Trump ya kare matakan da gwamnatinsa ta ɗauka tare da mayarwa da gwamnan na California martani, inda ya ce baya fatan yaƙin basasa, sannan kuma yaƙin basasa zai faru ne kawai idan aka ƙyale mutane irinsa. Ya kuma ce yana ƙaunarsa, an riga an sani, kuma mutumin sani ba su da wata matsala tare da shi, to amma kuma bai san abin da yake ba. A yanzu haka dai yaƙin cacar bakan ya janyo an garzaya zuwa kotu. California ta maka gwamnatin Trump a kotu saboda matakin da ya ɗauka na tura dakarun tsaro zuwa Los Angeles, inda a babban lauyan gwamnati Rob Bonta ya ce matakin ya wuce hankali, sannan kuma zai ƙara rura wutar halin da ake ciki yanzu haka a birnin.
Rahoton Aisha Sharif Baffa kenan. To idan muka je Najeriya, hukumar kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar ta ce adadin mutum 570 aka kashe a watan Afrilun bana a wani sabon rahoto da ta fitar. Hukumar ta kuma ce mutum 278 aka yi garkuwa da su daga alƙalman da ta tattara. Ga Awal Janyau da ƙarin bayani.
A rahoton da hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Najeriya ta wallafa shafinta na intanet, ta ce ta tattara alƙaluman ne daga koken da ta samu na keta haƙƙin ɗan adam a ofisoshinta a sassan Najeriya. Kuma rahoton ya yi nazari ne daga watan Janairun wannan shekarar zuwa Afrilu. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Najeriya ta ce an samu ƙaruwar kisan mutane da kashi 160 daga watan Maris na 2025. Haka kuma an samu ƙaruwar satar mutane da kashi 240. Rahoton hukumar ya ce mutum 570 aka kashe a watan Afrilu, yayin da kuma aka saci mutum 278. Kuma daga watan Janairun wannan shekara zuwa Afrilu mutum 1,290 aka kashe. Kuma a cewar rahoton, 'yan bindiga masu fashin daji ne suka fi yin kisan, sai kuma mayaƙan Boko Haram da kuma mayaƙan Lakurawa. Sai dai rahoton ya nuna cewa yankin arewa ta tsakiya ne aka fi kisan mutane, kuma jihar Benue ce kan gaba, inda aka kashe mutum 139, sai jihar Plateau da ke bi mata. Jihar Borno ce ta uku a cewar rahoton da hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Najeriya ta fitar. Duk da cewa rahoton ya nuna Katsina da Kaduna na cikin jerin jihohi biyar da matsalar tafi kamari, amma bai ambato jihar Zamfara ba. Wani rahoton kamfanin Beacon Consulting da ke nazarin tsaro a shiyar Afirka ta Yamma da yankin Sahel ya ce sama da mutum 1,092 aka kashe a watan Afrilun wannan shekarar, yayin da aka yi garkuwa da mutum 1,178. Kuma rahoton na kamfanin Beacon ya nuna jihohin Zamfara da Katsina da Sokoto ne matsalar tafi kamari. A Najeriya dai akwai buƙatar ɗaukar matakai, musamman tsarin da zai gaggauta rage talauci tsakanin al'umma da kyautata tsarin yaƙi da ta'addanci ta hanyar cusa al'umma a ciki, wato ta yadda za su dinga samar da bayanai ga jami'an tsaro da ɓangarorin da yaƙi da ta'addanci ya shafa. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Game da batun na tsaro, a shirinmu na hantsi za ku ji hanyoyin kare kai daga fadawa tarkon masu kwacen waya, matsalar da ta yi katutu a arewacin Najeriya. Ƙungiyoyin agaji da na kare haƙƙin ɗan adam a jamhuriyar Nijar sun fara tsokaci kan matakin ƙungiyar agaji ta Red Cross na rufe ofishinta tare da kwashe ma'aikatanta. Ƙungiyar ta ɗauki wannan mataki ne a ƙarshen makon da ya gabata bisa umarnin gwamnatin mulkin sojin Nijar, wadda ta zargi ƙungiyar da haɗa baki da ƙungiyoyin 'yan bindiga. Ƙungiyoyin agaji na cikin gida dai na ganin akwai gibi da ƙungiyar ta Red Cross za ta bari na ayyukan jin ƙai da take yi wa miliyoyin 'yan Nijar A kowace shekara, musamman a yankunan da ke fama da matsalar tsaro. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Ƙungiyar agaji ta ƙasa da ƙasa ta Red Cross ta tabbatar da rufe ofishinta da ke Jamhuriyar Nijar tare da kwashe dukkan ma'aikatanta 'yan ƙasashen waje. Ƙungiyar da ake zargi da haɗa baki da ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai ta bayyana nadama kan wannan mataki da hukumomin ƙasar suka ɗauka, tare da bayyana cewa a shirye take ta ci gaba da ayyukan jin ƙai. Hukumar ta sai sayar ta yi Allah wadai da wannan matakin wanda ya kawo ƙarshen ayyukan jin ƙai na tsawon shekaru 35 a ƙasar. Matakin da Siraji Isa na ƙungiyar Mojen ke cewa bai dace ba, duba da yadda ƙungiyar ke ci gaba da gudanar da aikinta a cikin sauran ƙasashen biyu na IAS.
Kuma wannan Red Cross da ya kora, to tana ci gaba, dukkan kuɗin da ya kamata a ce tasa inda za ta taimaka ma al'ummar Nijar, to duka an maida su a Mali, a Burkina, inda ake taimaka ma 'yan Burkina da 'yan Mali. Wannan yana nuna cewa wannan kora hakika ba ta da wani dalili. To kenan mu ga dukkan alamu da binciken da muka yi, mun gano da cewa waƙe amarya ne da nuna ma talaka da sa talakan Nijar cikin kunci da fatara da tsadar rayuwa da rashin aikin yi, kamar liƙe bodar Benin ce.
Hakan ne kuma ƙungiyoyin mazauna karkara suka so mu kira ga gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta Nijar da ta gaggauta ɗaukar matakan cike gibi da Red Cross za ta bari, kamar yadda Abdu Nino Gashango yake cewa.
Lallai gwamnati ya yi sauri ya ɗauki mataki mai kyau wanda zai mai gurbin abin da suke yi tunda su sun tafi. In ba a mai gurbin ba, aka bar mutane suna zamne haka nan waɗanda ake taimakawa don su ci abinci kenan, in ba su samu taimako ba suna iya su shiga wani hali ko su shiga wani abu daban wanda gwamnatin da mu da gwamnatin duka abun ba zai mana daɗi ba.
Sai dai a cewar Yahaya Badamasi na ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens, cike giɓin da wannan ƙungiya za ta bari ba abu ne mai sauƙi ba.
Ba lalle ba ne a cike giɓin su a kai tsaye. Wannan abu ne mai wahala, kuma wanda suke cikin wannan halin dole ne abin ya shahe su kai tsaye. Kenan fatan mu ya zamanto a tantauna da su, ya zamanto aikin da za a yi duka akwai wakilai na wato jami'an gwamnati. Kenan babu ta yadda za a layin cewa wani gwamnati ta fannin wato labaru ko kuma ta fannin ayyukan da suke yi. An yi hakan abu ne wato wanda zai sanyaya a cikin hulɗa ko alaƙa da ke tsakanin.
Ko da yake Muhammad Murtala, sakataren ƙungiyar Asan, ko kawai da matsalar ɗaruruwan magidanta da suka rasa aikinsu ta dalilin wannan mataki.
Akwai jama'a da dama 'yan ƙasar Nijar da suke aiki a ƙarƙashin wannan ƙungiya. To tunda yanzu haka ta faru, ya kamata su wa'innan ma'aikatan da suke ƙarƙashin wannan ƙungiya, tunda tarihi, gwamnati ta san matakin da ta ɗauka ta maido su cikin ma'aikatu na gwamnati, inda za a maido su sai kasance su ma ma'aikata ne kamar kowane ma'aikaci, inda wata in ya ƙare za a ba su albashi kuma za su ma ƙasa aiki, ƙasa ta amfana da su.
Yayin wata hira da gidan talabijin na ƙasar ne Janar Abdurrahman Tchiani ya bayyana cewa wakilan CICR ko na Red Cross kin sun halarci tarukan biyu da aka yi a Abuja, Najeriya a ranakun 25 ga watan Janairu da 3 ga watan Fabrairun 2025 tare da wakilai daga ƙasashen yammacin duniya da na Afirka da kuma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai irin su Boko Haram da ƙungiyar IS a yammacin Afirka, ISWAP.
A gaida Tchima Illa Issoufou. To yanzu ƙarfe 7 saura minti 13 a Najeriya da Nijar, Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin za ku ji labarin wasanni. A ci gaba da kawo muku rahotanni na musamman kan cikar shugaban Najeriya Bola Tinubu shekara 2 kan mulki. A yau abokin aiki na Muktari Adamu Bawa ya yi nazari kan ci gaban da dimokuraɗiyya ta samu a ƙasar ko akasin haka a ƙarƙashin ikon na Tinubu.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi murnar cika shekara 2 akan mulki ne, daidai lokacin da masana da masu rajin kare dimokuraɗiyya ke cewa siyasar Najeriya a hannunsa ta shiga mugun garari. A cewar su, matuƙar shugaban ƙasa zai wayi gari ya bushi iska ya wargaza gwamnatin jiha kamar da ta faru a Rivers.
An yi wa tsarin mulki mummunan karansa kuma an kai wa demokradiyya hari. Wannan yana cikin abin da yake bani tsoro. Wannan yana cikin abin da yake ba gwamnoni tsoro. Domin yanzu duk wani gwamnan da ba zai yarda ya gudu zuwa cikin APC domin a gafarta masa zunubansa ba.
Sai dai shugaban na Najeriya ya kare matsayinsa da cewa dakatar da zababben gwamnan da 'yan majalisar jihar ɗungurungum mataki ne na kare demokaradiyyar da suka yi wahala wajen ganin kafuwarta.
With the crisis persisting, There's no way democratic governance, which we all fought and worked for.
Da rikicin da yake ta'azzara, babu yadda za a yi mulkin dimokuraɗiyya wanda duk muka sha gwagwarmaya, muka yi aiki tsawon shekaru ya iya bunƙasa. Jihar ta tsaya cak tun da rikicin ya faro, kuma jama'ar jihar ba sa iya cin amfanin dimokuraɗiyya.
Also, it is public knowledge that the governor of Rivers State, for unjustifiable reasons,
Kuma sanin kowa ne cewa gwamnan jihar Rivers babu gaira ba dalili ya kama ya rusa ginin majalisar dokokin jihar.
Masu rajin demokuraɗiyya dai sun ce abin da ya faru a Rivers mugun ɗan bani mai hatsari ga makoman Najeriya. Kuma abin da Tinubu ya yi daidai yake da yi wa demokuraɗiyya ƙanshin mutuwa. Mr. Solomon Dalung tsohon minista ne kuma ɗan gwagwarmaya a Najeriya.
Sa demokradiyya cikin hatsari da barazana ba alheri ne ga cin gaban kasa ba. A wannan take-taken da suke ciki, ba na ganin za su iya su gudanar da ingantaccen zaɓe wanda za a karɓa. Akwai babban fargaba.
Yayin da Farfesa Abubakar Kari, masanin kimiyyar siyasa a ƙasar, ya ce dambarar jihar Rivers ta raɗa fito da gazawar ɓangaren majalisun dokokin tarayya da ƙarfafa zargin da ake musu na 'yan amshin shata a zamanin mulkin Tinubu.
Majalisun tarayya ba su nuna cewa wani ɓangare ne na gwamnati wanda zai iya ƙalubalantar gwamnati, zai iya yin abin da sashen zartawa ba ta so. Alal misali, bashi da ake ta ciwowa na ba gaira ba dalili. Ana maganin cewa bashin da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta ciwo a cikin shekara 2n nan ya yi kusan yawan basussukan da tsohon shugaba Muhammadu Buhari ya ciyo a cikin shekaru 8, wanda a wancan lokacin ma an yi ta ƙorafi. Irin yadda majalisa ta amince da dokan nan ta ɓaci a jihar Rivers ya nuna cewa kusan ba ta da wani katabus. Majalisar nan tana nan ake ta yin kasafi, ba a aiwatar da kasafi sai a yi wani. Akwai ma a lokacin da kusan kasafin kuɗi guda huɗu suke tafiya nan take, wanda wannan ya zama kamar wasan yara ne kuma majalisar ba ta komai ba.
Amma Dr. Kole Shettima, daraktan Najeriya a gidauniyar MacArthur mai rajin bunƙasa mulkin demokaradiyya, na kallon shi kansa zamanin Tinubu ne a matsayin wata nasara ga Najeriya. Tinubu ne ke jagorantar ƙasar daidai wannan lokaci da Najeriya ta cika shekara 26 rigis a kan tafarkin demokaradiyya babu katsewa.
A samu wani ko soja ya shigo ba, ko wayansu zo su tada mana gwamnati, su zo su ce za a samu ko gwamnatocin sojoji da sauransu ba. To wannan muhimmi ne domin kuwa ba a taɓa samun demokradiyya ya rayu a ƙasar nan kamar wannan lokaci ba.
Wannan na faruwa ne yayin da sansanin 'yan adawa a Najeriya ya zaizaye. Demokaradiyyar a cewar masana ta rage armashi. Bangaren adawa mai tasiri, in ji su, na iya zama mai bin diddigi da gyarawa jam'iyya mai mulki zama tare da kawo manufofi madadin nasu don inganta sha'anin mulki. Sai dai tun bayan rantsar da Tinubu akan mulki ana ganin cewa adawa ta yi barci, 'ya'yanta sun tarwatse. Rashin ƙarfin adawa a cewar 'yan fafutuka ya sa demokaradiyyar Najeriya ta salance. 'Yan adawa sun zama kyanwan lami ba ya kushi ba cizo, balantana ma har su iya ƙwanƙwasar kan gwamnati mai zartarwa bayan sun mata aski. Lamarin da ya sa ba a iya titsiye shugabanni su ba da bahasi akan yadda suka tafiyar da harkokin mulki. Dr. Kole Shettima ya ce barin jikin da 'yan adawa ke nunawa wajen koma APC ya sa Najeriya ta zama tamkar mai jam'iyya ɗaya.
Muna ga cewa da muna da jam'iyyu, ko da yake yanzu ma a takarda muna da jam'iyyu wajen 19 ne, amma yanda abubuwan da yake tafiya ɗin, kamar jam'iyyu ɗin yawancinsu duka sun zama APC ne. Kowa ya tashi zai ce shi zai koma inda gwamnatin tarayya take.
'Yan adawan da suka rage dai na zargin cewa gwamnati na ta ƙoƙarin kassara adawan Najeriya ne ta hanyar baiwa 'yan siyasa masu kwaɗayi ɗan abin lasawa. Malam Buba Galadima jigon adawa ne a Najeriya.
Kuma ni ganau ne ba jiyau ba, tunda a jam'iyyar da nake ana biyan mutane ɗarurukan miliyan kowane wata don su ɓata shugabanninmu, don su ɓata jam'iyyarmu, suna nan suna ta yi, kuma mun san waɗanda suke ba da kuɗin, sun san mun sani, amma albishir gare su. Babu mahaluki da ya isa ya tirsasa wa al'ummar Najeriya jam'iyya ɗaya tilo.
Haka zalika wasu na zargin gwamnatin Tinubu da amfani da razanarwa da tirsasawa da kama karya, musgunawa da bitar kulli da kamu a kan 'yan adawa.
An fara da Faso Roti, aka fara kama shi wannan loyan, an lagaba mishi laifi, an sa mishi sarka hannu kamar barawa aka kai shi. Bayan da muka yi ca, an da an kama Sowore, da muka yi ca, An yi tsalle aka sauka kan Mahdi Shehu, kan Mahdi Shehu aka yi tsalle aka sauka kan Professor Yusuf. An kama da Very Dark Man. Duk waɗannan.
Amma su hukumomin da suke kamun suna fito da bayanai cewar ga abin da suke zargin su da aikata kuma ya shafi ko laifi wanda suka yi ga ko ga tattalin arziki ko kuma mutum ya keta dokar ƙasa, saɓanin ikirarin ka na cewar saboda sun bayyana ra'ayinsu ne aka
mota in yana Eh to, mota in tana saye, ɗan sanda ba zai same shi da laifi ba, amma idan motan ya tashi, ko da an duba takardu da wuta komai ya yi daidai, za a ce direba ya yi tukin ganganci.
Sai dai jam'iyyar APC ta ce waɗannan zarge-zarge ba gaskiya ba ne. Bala Ibrahim shine daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar a matakin ƙasa.
To wa aka razana, wa aka tirsasa, wa aka yi wa lalle lalle ya shigo? Duk waɗanda suke shigowa suna shigowa jam'iyyar ne fa saboda kawai suna ganin salon mulkin da ake yi da kuma yadda ake tafiya a tsari na demokuraɗiyya ya zo daidai da abin da suke so su gani. Kuma tun da ake mulki daga 1999 kawo yanzu, ba a taɓa samun shugaba wanda ya ɗauki kujera mai tsoka mai ƙarfi ya danƙa wa jam'iyyar adawa irin a wannan karan ba.
Duk da haka, wasu 'ya'yan jam'iyyar ta APC na cewa abin da yake faruwa ba da yawunsu ba. Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda na ɗaya daga cikinsu.
A ɗebi kuɗin talakawa a kashe a kan a sai sauran 'yan adawa waɗanda ba su da aƙida. Kuma a ko'ina one party system ba siyasa ba ce, kuma ragwanta ce, kuma tsoro ne. Ba yadda za a yi a ce a danne al'umma haƙƙi. A wayi gari a ce jama'i.
Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila ta ce sojojin ƙasar sun karɓe ragamar wani jirgin ruwan 'yan gwagwarmaya na 'yan sa kai da ya lashe takobin kai agaji Gaza. A ƙarshen watan Mayu ne ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS ta cika shekara 50 cif da kafuwa. 1975 ne ƙasashen yankin suka rattaba hannu kan yarjejeniyar kafa ECOWAS a Legas, babban birnin Najeriya a wancan lokaci, da zimmar ƙarfafa haɗin kai ta fuskar tattalin arzikin ƙasashen. An yi bikin cikar ƙungiyar shekara 50 da kafuwa ne bayan da wasu ƙasashe uku suka tabbatar da fita daga cikinta. Haruna Shehu Tangaza ya zanta da ministan harkokin wajen Najeriya, ƙasar da ke jagorantar ECOWAS a yanzu, inda ya fara da tambayarsa irin nasarorin da ƙungiyar ta samu cikin waɗannan shekaru 50.
Akwai abubuwa da dama, akwai bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen da suke ƙungiyar ECOWAS, akwai ba da daman al'umman da ke wannan ƙasashe su yawo a cikin wannan yanki, saboda wuri ne da dama timfil azam in ka duba tarihi an saba da cirani, wanda yake kusa da hamada ko yake cikin hamada tilas ne ya taho kudancin wannan yanki domin ya samu sana'a, musamman lokacin rani. Idan damuna ta yi, za ka ga mutane kuma sun yi arewa. Haka zalika wanda suke kudancin wurin, za ka ga su kuma sun tafi arewa su ma don su samu abin yi. Saboda haka an saba da wannan. ECOWAS ta jaddada wannan, ta mai da shi doka cewa mu ƙasashen da muke wannan yanki mu bari 'yan ƙasashenmu su yi yawo ba tare da ana tare su ba. Akwai manya-manyan ofisoshi da suke duba abubuwa da dama kamar na kiyaye lafiya. Akwai babban ofishi da ake kira WAHO wanda yake Burkina Faso, wanda kwanan nan zai tattara nasa ya nasa ya dawo ɗaya daga cikin ƙasashen da suke cikin ECOWAS. Irin rawar ganin da suka yi lokacin da aka samu barkewan Ebola misali, da ma kuma wannan na kwana-kwanan nan annobar da aka samu na COVID, duka abubuwa ne da dama wanda kusan da yake ba a tallatawa mutane ba su sani ba. Akwai cinikayya da ake tsakanin ƙasashen nan, akwai abin da ake kira ECOWAS Trade Liberalization Scheme, wanda zai bari wato a dinga cinikayya ba tare da ana tattare hanyoyi ana sa haraji ba. Karuwa yake kullum, a kulliyo mai 'yan kasuwa suna rajista, suna sarrafa abubuwa, suna kera abubuwa da dama daga masana'antu wanda a cikin yankin ECOWAS ana saye da sayarwa. Akwai Hanyoyi da ake ƙara buɗaɗawa yadda babu wurin da za a dinga tare motoci da sauransu tsakanin Abidjan a Cote d'Ivoire kenan zuwa Nigeria. Akwai kuma wanda ake yi tsakanin Cote d'Ivoire zuwa Dakar, Senegal kenan. Duka akwai wannan. Sannan akwai babban bututu da za a yi daga Nigeria wanda zai ɗau iskar gas na Najeriya da sauran ƙasashe da suke kan wannan hanya a cikin teku ya tafi har Morocco, sannan kuma daga Morocco ma ya je ƙasashen Turai, wanda wannan yankin ECOWAS ɗin zai dinga sayarwa da ƙasashen Turai da iskar gas. Shi kansa lantarki da muke samu a wannan yankin, akwai babban ofishi da aka yi da yake tara lantarkin da muke yi inda ba su da shi.